Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da farkon labarin mu soma muku da cewa a yau ne Firaministan wucin gadi Ali Lamine Zeine ya wata ganawa tare da ƙungiyoyin ma'aikata masu ritaya na soja da na farar hula domin gabatar masa da matsalolin da suke cin karo da su a can cibiyar ta Kareni. A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake, ministan matasa da wasannin motsa jiki Colonel Major Abdulrahman Ahmadu ya yi wasu ziyara a ma'aikatu guda huɗu da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A mataki na farko, ministan matasa da wasannin motsa jiki Colonel Major Abdulrahman Ahmadu ya kai ziyara a ma'aikatar BNDA, ma'aikatar da ke kula da mawaƙan Nijar. Sun tattauna akan ababe da dama na ma'aikatar, inda shugaban ma'aikatar ya mishi dalla-dalla akan aikin da aka rataya ma ma'aikatar ta BNDA da matsalolin da suke fuskanta. A mataki na biyu, ministan ya isa a ma'aikatar CNCN, ma'aikatar da ke kula da harkokin silma da makamantansu. A nan ma ministan ya shurare su da kunnen basira, inda suka ce masa sun ɗauki alwashin tanya gwamnati wajen gudanar da ayyukan fina-finai da sauransu. Daga nan sai tawagar ta isa a BNN, babban ɗakin tarihi na ƙasa. Kamfanin APEC Niger shine ƙarshen ziyarar ta minista. A ko'ina minista Abdulrahman Ahmad ya isa, yana samun cikakkun bayanai da koken ma'aikata, wanda ya ɗau alkawarin shaye musu hawa nan gaba domin su tahiyar da ayyukan nasu yadda ya kamata. Shine babban gurin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta sa a gaba. Daga nasa waje, gwamnan jihar Yamai Birgediya Janar Asmanu Abdu Haruna ya yi wata ganawa da wakilan jama'a da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran masu faɗa a ji domin tattauna akan yadda kowa zai kawo tasa gudunmuwa a wannan yanayi da ƙasar nan ta shiga. Ƙarin bayani daga bakin magatakarda na gwamnan jihar Asmanu Sahabi.
Wannan taron an so ya zama tuko kowane ɓangare na ƙasa sun kawo tasu gudunma. Abin da ake buƙata shine bisa ga tsari wanda sun kaba kadduwa, ana son ku kawo gudunma bizancen shika-shikai na farko wanda kamata a ce transition ta ɗoru bisa gare su. Gimshikai na transition kuna ya kamata kawo shawara wanda gimshikai na kamata a sa saboda transition kiga a kare ta cikin yalwata.
Kada ka manta Danna mana subscribe, kana danna mana alamar ƙararrawa.
Na biyu,
Da zarar mun ɗora, za ka gan shi a kai.
an ka ce ana son ku bada
Mun gode.
Shi wannan riƙon ƙarya tsawon lokaci ya kamata a ce an yi shi, amma cewa kada ya huce shekara 3, tun da transition ce kenan tana.